To yanzu za mu koya muku yadda ake ɗinka wancan kwalan da muka koya muku yadda ake yankawa a bidiyon mu na baya. To wannan shine nan yanda za ku yi. Farko za ku fara ɗinke nan saman daidai kan inda farin ya fara, ta nan za ku ɗinke. Kar ya hau kan shi, ko zai hau kan shi, kar ya hau kan shi da girma, ya hau kan shi kaɗan, sannan kuma kar ya zama ya yi nesa da shi, ko dai ya zama daidai kan farin ne kuka ɗinka, ko kuma ya zama ya hau kan shi ɗan kaɗan haka. Sai ku ɗinka shi har zuwa ƙarshe. Yawwa, yanzu na gama ɗinkawa, sai ku bi ku ɗan notching, ku ɗan yanka haka haka kaɗan kaɗan haka. To idan kun so za ku iya takewa, za ku iya take nan, amma ta gefen, ba ta gefen da akwai gum stay ɗin ba ne za ku take, ta ɗayan gefen shi ne nan zai zama a ciki. Amma ko ba ku take ba, ba komai, za ku je ku yi iron ɗin shi, za ku goge shi zai kwanta. To amma ni na fi son in take, shi ne nan haka nake takewa. Yawwa, kamar haka kenan, ta gefen da ba gum stay ɗin ba, duka za ku kwantar da su su koma. To sai nan haka, shi kuma ɗan kaɗan, ɗan daidai allowance ɗin da ka bari wurin yanka kwalan bayan ka manna gum stay ɗin a kan yadin. So shi ne za ka ɗan kalmaso shi haka kenan. Sai ka ɗinke shi, ka kalmashe har zuwa ƙarshe shi ma ɗin. Daga nan sai mu je sai mu yi iron ɗin shi. Idan mun dawo sai mu nuna muku yadda ake jona shi da jikin rigan. Barkanmu da dawowa. Yanzu kun gani na riga na je na yi iron ɗin shi, na goge shi kenan, kun gani? Yawwa, to yanzu zan nema tsakiyar shi kamun nan sai in zo in sa. Kun gani ta wurin allowance ɗin zip ɗin za mu farke shi yanzu. To za mu nema tsakiyan gaban rigan ta wuyan haka kenan. Yawwa, sai mu sa, sai mu shimfiɗa shi ma kwalan, sai mu nemi tsakiyan kwalan shi ma sai mu fara ta tsakiya. So ta yanda duk abin da ya rage ba zai ɓata mana wuyan ba, zai zama mun fitar da shi a ta baya. Yawwa, so sai inda baka take ba daidai ta gefen gum stay ɗin kenan, shine ba mu kalmashe ba. To shine za mu sa a jikin wuyan mu ɗinka har zuwa ƙarshen bayan kenan. Daga nan sai mu ƙara juyowa, sai mu ɗin ƙara farawa ta tsakiya. To duk abin da ya rage a jikin kwalan ta bayan gurin zip ɗin zai fito. So za mu yanke shi ne kawai. Haka kenan. To mun gama da nan. To sai mu ƙara dawowa inda muka fara asalin tsakiyan kenan, shi kuma sai mu juyo shi, sai shi ma mu fara ta nan. Shi ma sai mu ci gaba da ɗinka shi, muna juyo da kwalan muna ɗinka shi har zuwa ƙarshen shi, shi ma ta bayan gurin allowance ɗin zip ɗin kenan, har sai ya kai ƙarshen Allowance ɗin. So shine abin da ya rage, za mu yanke shi ne kawai. Tunda wannan a ta zip ɗin zai zama har kan kwalan zai hau. Yawanci ma muna saka invisible zip ne, amma dai ba za mu nuna muku yadda ake sa zip a wannan bidiyon ba, sai wani bidiyo kuma. To, kamar yadda kuke kallo, yanzu na riga na gama ɗinkawa. Kwala ta fara, riga ta fara zama mai kwala. To kun ga, za ku ga ga abin da ya zoɓa ɗin nan, kun ga wanda ya zoɓa. To kawai sai ku sa kawai scissors, sai kawai sai ku yanke abin da ya zoɓa. Haka kenan. Ta nan shi ma sai ku ƙara yanke abin da ya zoɓa. Yawwa. Haka kenan. To yanzu sai mu take. Ta gaban za mu juyo shi ta gaban haka. Ɗinkin da muka yi zai hawo sama, za mu turo shi sama ne. In kun so za ku taka kan kwalan ɗan kaɗan, za ku hawo shi saboda kar ya ringa zazzame muku. Idan kuma ba ku son ku yi ɗinki a kan kwalan, za ku iya yi a ta ƙasan kwalan immediately bayan kun sauka daga kan kwalan. Ɗinkin zai zama kamar ta tsakiyan tsakanin yadin guda biyu. To yana ma ɓoye ɗinkin in kun yi shi da kyau. To haka zan yi yanzu. Idan na yi shi haka har zuwa ƙarshe, shine nan na gama da yanda ake ɗinka wannan kwalan. Wannan kwalan shine ake kira turtleneck. Ba shi da wani wuya in dai kuka bi yanda muka nuna muku. To komin girman mutum, komin girman wuyan mata, ko ƙatuwa ce ko siririya ce, za ku iya fitar mata da nata, ba wani abu mai wuya a cikin shi. Yanzu na gama ɗinkewa, kun gani kwala ta riga ta gama kammala. Kawai abin da zan yi kawai shine zan take bayan. So kun ga abin da nake faɗa, ya ɗan sauka min na bayan ba, ya kamata ya zama na take shi, to ya ɗan zame min. To shine yanzu zan gyara shi ta nan gefen. Yawwa. Yawwa, to yanzu na take inda ya zame. Wannan shine abin da kawai za mu yi, shine za mu zo mu ƙara ɗinke nan gurin, duk da za mu ƙara kwancewa in mun zo sa zip, amma za mu ɗinke shi saboda ku ga yanda asalin shi wuyan ta baya zai zama da kuma yanda zai zama a ta gaban ma. To kawai za ku take ne ku ɗinke, ku hau kan kwalan daidai da allowance ɗin bayan, shi ma daidai haka za ku hau kan kwalan kamar haka kenan. Yawwa.
Zan ƙara ɗan goggoge shi da hannu kaman haka. To, wannan shine yanda ake ɗinka kwala. Idan kuka fara duka wuyan ya zama ta gaba ne kuka cire shi bai sauka ta baya ba kamar yadda muka nuna muku, to in an sa kayan ba zai kwanta ba kwalan ta bayan wuyan mai kayan. Yawwa, so mun gode da kallo. Idan kun ji daɗin abin da muka yi muku, sai ku yi liking ɗin bidiyon mu, sannan ku yi comment, kuma ku yi sharing ɗin shi da sauran 'yan uwanku. Sai wani lokaci kenan.